Sai manzo Allah ya ce, "Ina zuwa." Sai ya tashi, sai ya shiga cikin gida. Yana shiga sai sahabbai suka ce, "Kai dai baka da mutunci, kana ganin mutumin nan an bashi yana murna, ya sa za ka karɓa?" Ya ce, "Wallahi na roƙe shi ne don a yi min likafani da abin, gashi sabo, gashi ya taɓa zufar jikin shi, shine nake so in adana a lulluɓe ni ciki, ni ma in samu rahama ta nan." Manzan Allah rahama ne. Fitsarin shi ma an ka sha aljanna za ka tafi, fitsarin manzan Allah, balle zufan manzan Allah wadda take kanshi. Hadisi ya zo sahihi cikin Abu Dauda da Ahmad da Ibnu Majah da Tirmidhi. Manzan Allah ya fitsari a koko da daddare ya aje a ƙarƙashin gado. Da safe sai ya tuna, ya kira baiwa Barira, "E, je kiki ɗauko fitsari yana na a koko ki zubar." Barira da ta je sai ta tsuguna a gaban gado ta shanye. Sai ta fito sai ta aje koko. Manzo Allah ya ce, "Ina fitsarin?" Ta ce, "Na shanye." Manzo Allah ya ce, "Ki je, aljanna ta tabbata gare ki, wuta ba za ta ci. Fitsarin manzo Allah in ka sha aljanna za ka tafi, amma ba a kiyasi. Kakka sake ka sha fitsarin wani, wallahi ba wanda yake da wannan karama duk duniya, babu wallahi. Kar ka je ka sha, kar ka sha gonorrhea, syphilis. Kar ka je ka sha ciwon fitsari, ka je ka abin nan, ka sha ciwon sanyi, ko ka je ka sha AIDS, kanjamau. Ba a shan na kowa, na manzan Allah ko ana shan shi. Saboda haka wannan mutum ya ce, "Wallahi na roƙi annabi ne ba don komi ba, don dai a yi min likafani." Yana fitowa ko manzan Allah, sai mutumin ne ya kuɗin da na abin shi ya makale, ya je gida ya ɓoye. Sahabi mai ruwa ya ce, "Wallahi da shi muka yi mai likafani ko mutum." Saboda munafiki da Allah ya ce zai saka shi a wuta a ƙur'ani, da ya mutu ɗan shi ya roƙi manzan Allah, ya ce, "Ya manzan Allah, babana ka san matsayin shi, munafiki ne, ɗan wuta ne, amma kuma saboda tausayin uba, ya manzan Allah, ka taimake ni, rigarka da kake sawa ta ciki, jamfa wadda take taba jikinka da zufa, ka taimake ni ka ɗan lulluɓa babana ko zai samu sauƙin azaba." Manzo Allah ya ce, "Insha Allah." Shi manzo Allah baya cewa a'a. Musamman wannan munafikin, duk da munafincin shi ya taɓa wa manzon Allah alheri. Da Hamza ya rasu sai ya kudunduno mayafi babba ya ce, "Gashi, kai wa kawunka likafani." To yau kuma shi kuma ɗan shi ya zo ya roƙa, kuma ɗabi'a shi baya cewa a'a, balle gashi mukafa'a ce, an yi mai alheri, zai rama da alheri. Sai je ya ɗauko sai ba ɗan. Sai ɗan ya ce, "Ya manzan Allah, kakka gaji dai, yi haƙuri, taso mu je ka lulluɓa wa babana da kanka, kuma kai mishi addu'a, ka tofa mishi don dai ya ɗan samu sauƙi, a dai ciccika dai haka." Har an saka shi a kabari aka kwakulo shi, manzo Allah ya tofi ya tofa mishi, aka kawo aka nannaɗa mishi dan dai ya samu sauƙi. Shine Allah yake magana kan shi a Qur'ani, yace, "Wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim." Wanda ya ɗauki nauyin yi wa Aisha ƙazafi yana da azaba mafi girma. Na haka tun a nan duniya Allah ya tabbatar da zai mai azaba. Amma manzan Allah saboda laushin zuciya, manzan Allah saboda alherin shi, ya ɗauki tufafin shi ya ba wannan kafiri, munafiki, zindiki, wanda tsawon rayuwar shi gaba ɗaya ya ci gaba da cutar da manzan Allah ne. Ma ƙalala, manzan Allah baya cewa a'a. Jama'a, kun fahimci wannan? Ɗaya kenan. To in aka zo wannan babin kam, manzan Allah kuma hadisan shi ba su karewa. Sai dai bari mu kawo misalai guda huɗu kawai, kaji ɗaya. Misali na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wani mawaƙi ya yi zambo ya zage shi, sai manzan Allah ya ce a je a ciro kan shi. Ƙanin shi mawaƙin ya musulunta, sai ƙanin ya rubuta takarda sai ya aika wa dawan shi, "To kai, manzan Allah ba da fatawa a kawo kanka, na haka ina baka shawara ka san yadda za ka yi, in ma ka gudu, in ma ka gudo ka zo ka musulunta." To sai ya ɗauki shawarar ya gudo ya zo ya musulunta. To amma ya zai ya kawo ga manzan Allah wani bai haɗu da shi ya kwamtse shi ba? Sahabbai kowa ya wasa wuƙar shi, tunda manzan Allah ya ce a kawo kan shi. To kafin ka iso daga Tudun Wada ka iso Gwargwaje, wani ya haɗu da kai ya cika da kai. Saboda haka sai rawani, sai amawali irin na buzaye, ya rufe jikin shi kaf, ya rufe fuska, sai ya taho gidan Abubakar.
Ya ce, "Na zo wurinka ne ka saka ni cikin alfarmarka." Ya ce, "To waye ka?" Ya ce, "A'a, sai ka saka ni cikin alfarmarka tukuna." Ya ce, "Na saka ka." Sai ya cire amawali. Sai Abubakar ya ce, "Amma mayaudari ne ka." Ya ce, "A'a, na ji an yi fatawa ne a kai na, shine na zo in tuba. To kada kafin in kai wani haɗu da ni ya buge, shine na zo in shiga alfarmarka, kai kuma ka kai ni wurin Annabi." Sai Abubakar ya ce, "To mayar da amawalin ka, san yawwa akwai sojojin Muhammadu suna nan, mayar da amawalinka." Sai mai da amawalin shi. Sai abin nan, ana tafiya ana ganin Abubakar da shi da wani buzu ne, wannan wane ne ne, daga Nijar ne ko daga Kwatano eh? To Abubakar ya kai shi ya zaunar da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Manin rajul, wane ne? Faɗi waye kai?" Ce, "A bashi amana dai, a bashi amana, a saka shi a cikin jiwari, a yi mai alfarma cewa ko an gane shi ba za." Annabi ya ce, "An saka ka." Sai buɗe, manzo Allah sai ya ce, "Ka, amma kai mayaudari ne." Sai miƙe tsaye, sai ce, "Tabat su'adu mutayyamun ghairu matbulu, innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun." Ya ci gaba da yaban manzan Allah, yana ɗibo sunan kakannin manzan Allah, ya ne manzan Allah kirari. To ka ji fa, laifi ya an ci a kawo shi, kuma yanzu ya yi hikima ya zo. Da manzan Allah ya ji wannan mutum yana yaban shi, yana faɗin gaskiya, sai manzan Allah ya cire rigar shi fa, mayafin shi, sai ya yafa mishi. Ma'ana yanzu na yafe maka, kai ga kyauta ma. Kun ji fa? Kai ka taɓa jin inda aka yi haka? An yi laifi, an tuba, an kawo maka mutum, ka zo yanzu ana son ya shiga beli ne ko ba a karɓa ba ko yaya, kuma daga ƙarshe mutumin ya tashi da kyauta mafi girma, ita ce rigarka. Duk duniya sai manzon Allah yake da wannan farar zuciya. Misali na biyu.